Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah masu sauraro. Barkanku da warhaka, sannunku kuma da jimirin kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka, Ash Multimedia. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu mai suna Ina Zan Gan Shi, wanda ya samu rubutu daga fasihiyar marubuciya wato Zara Bukar. Sunana Fatima Suleiman, Mom Aisar, da zan jagoranci karanto muku shi a daidai wannan lokaci. Sai ku ci gaba da kasancewa da mu. Bismillahirrahmanirrahim. Ina zan gan shi, kashi na ɗaya. Banko ƙofar ɗakin da ƙarfin gaske ya firgita Hajjo da ke ƙoƙarin haɗe tabarmin da ke yashe gefe guda. Fuska murtuke ta saƙalo ƙafa cikin ɗakin tana gunguni cike da ƙunin rai. Mahaifiyarsa Hajjo ta zuba mata idanu. Batula, baki iya sallama ba? Haushi ne ya kuma turnuƙe ta da sunan Batula da Hajjo ta ambata. Ta fi son a kira ta da Fatima Zahra ainihin sunanta. Gaskiya Hajjo, ana shiga haƙƙina a matsiyacin gidan nan. Saurayina ya zo daga fitata, baba ya izo ƙeyata da alamun kuma da ɗan maiƙonsa. Oni fati na ga samu na ga rashi. Ƙarashe maganar ta yi cike da tashin hankali, hannunta biyu bisa kanta. Takaici ne ya cika Hajjo. Wane irin ƙaramar ƙwaƙwalwa yarinyar nan ke da shi? Batula, me yasa baki da hankali? Talauci ba hauka bane, ki kuma iyawa bakinki. Matsiyacin gidan nan gidan uwarki da ubanki ne, ba yadda kika iya. Shiru Batula ta yi, zuciyarta na tafasa banda harara talautaccen ɗakin da take yi. Maza, je ki rumfar babanku ki amso kayan miya kafin ya kasa na kasuwa. A cewar Hajjo ba tare da ta kula da yanayinta ba. Ware idanu ta yi ta ce, ni kan ba za ni ba. A jira dawowansu Hassan sai su karɓo. Dole ki je, don ba zan tsaya jira har sai sun dawo makaranta zan aza abinci ba. Wuce ki karɓo kafin na maske ki. Hajjo ta faɗi da niyyan kai mata dundu. Gunguni ta hawi ba ta da alamun tafiya sai da Hajjo ta haɗa mata da tsawa mai ɗauke da ashariya, sannan ta fice a ƙufle bayan ta tsuri mayafinta da ke lanƙaye bisa taga. Gaban ƙaramin gidan nasu da ko fenti babu ta iske wani yaro tsaye. Babu mai kayan miya na nan? Yaro ya tambaye ta. Idan akuya na magana to ta tanka. Bangaje sa ta yi ta wuce abinta cike da haushin yadda baba ke zubar mata da aji, wai ita ce diyar mai kayan miya. Dogon tsaki ta ja ta karasa can gaba da gidansu inda rumfan baba yake. Bata kai ga zuwa rumfan ba, ta makale daga gefe inda baba ba zai hango ta ba, amma tuni ya ganta ya ɗauke kai. Lawal ta kira yaron unguwansu ta aike sa amso kayan miya, saboda halinta ya sa baba bai nuna ya ganta ba. Jinjina kai kaɗai yayi, albasa bata yo halin ruwa ba, leda ta ya cika wa Lawali sannan ya damƙa mai. Hankalinta gaba ɗaya ya shagala da kallon wasu yara da mamansu cikin wata arniyar jif, sai kallon su take ji take da ma ita ce a cikin motar da ta fi kowace ƴa mace morewa. Sai dai kuma aka samu akasin baba talaka ne, sai dai su ƙare da tumatir da albasa. Batula gashi, ta ji yaro na faɗi. Harara ta kai ma sannan ta warce ledar ta yi gaba. Hajjo na iza wuta a gindin murhu ta shigo, ta dire ledar ta yi cikin kusurwar ɗaki. Girgiza kai Hajjo ta yi, tunani barkatai ke yawan mata a ƙwalƙwalwa. Inda ba a gidan ta haifi Batula ba, tana iya cewa an mata musanyi, amma ba damun faɗin haka, kamar su ɗaya da baba kamar an tsaga kara. Ƙasa-ƙasa suke zantawa da alamun wata muhimmiyar magana suke yi. Nisawa Hajiya Fatima ta yi ta ce, Safara, ya kike so na yi? Kin san Rashid wani irin murɗaɗɗen mutum ne da ba a iya tanƙwara shi. Tun rasuwar ubansa ya koma hawainiyar da babu kala. Murmushin da bai kai zuci ba, Hajiya Safara ta mata, sannan ta ce, yaron nai dai ɗanki ne, ke kika haife sa, ba shi ya haife ki ba, sai ki san yadda za ki yi amince da ƙudurinmu. Turo ƙofar tafkeken falon ne ya katse masu zance, sanye yake cikin black suit, hannunsa riƙe da ƙaramin breakfast. Ciki-ciki ya yi sallama, ba su amsa ba banda kallo da suke bin sa da shi. Mahaifiyarsa Hajiya Fatima ce ta yi ƙarfin halin cewa, my boy, ka dawo? Eh. Kawai ya amsa mata a gajarce ya wuce hanyar ɗakinsa cike da haushin Hajiya Safar da ke hakince kan babbar kujerar falon.
Idan bai manta ba, tun yana yaro yake ganin ta, sai dai jininsu bai taɓa haɗuwa ba. Ya rasa me suke yawan zantawa tare da mominsa a kullum idan suka haɗu. Tsaki kawai ya ja ya tusa kai cikin haɗaɗɗen ɗakinsa. Fitowa ta yi daga kicin, hannunta riƙe da kwalin exotic, ta ƙarasa cikin falon cike da yauƙi da iya yi. "Mardiya, mutumin ki fa ya dawo," a cewar Hajiya Safara. "Da gaske?" Mardiya ta faɗi tare da ƙwalalo ido tana kallon momi da ke mata murmushi, sai kuma ta kalli agogon hannunta. Tun 4 ta baro ofis, amma shi sai yanzu 8 ya dawo. Tashi ta yi da azama za ta bar falon. Hajiya Safara ta ce, "Kar da ki daɗe, dare ya yi, kar abbanki ya ji mu shiru." "To Umma," ta faɗi ta yi rushing zuwa kicin, ta sanya ruwa a glass cup, sannan ta nufi ƙofar ɗakinsa. Gabanta na dukan uku, ta san sarai zai iya koro ta, shi yasa ta yi dabarar kai mai ruwa. A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Tsaye yake na ƙoƙarin jike necktie bayan ya ajiye coat ɗin gefe. Ganinta da yayi ya dakatar da shi, yana mata kallon kina buƙatar wani abu ne? Kamar ta san abin da yake ayyanawa. Girgiza kai ta yi ta ce, "Mr. Rashid, sai yanzu ka dawo, ga ruwa ka sha." Ta faɗi at once haɗe da miƙa mai glass cup. Bai karɓa ba balle ya tanka. Closet ya nufa ya ɗau tawul ya bar ta tsaye, ya shiga ban ɗaki. Ya rasa wace irin mai ya ce Mardiya. At work bai tsira ba, sai ta zo har ofis yi mai shishigi. Ya dawo gida kuma ta biyo sa. Wace irin rayuwa ce wannan? Most annoying part of her shine yadda take ƙura mai manyan idanuwanta da maƙe muryarta tamkar wata sabuwar farar kura. Rashin tanka ta da yayi ko a kwalar rigarta, inda sabo ta saba sukan yi shafe awa 4, 5, ko tari bai yi ba. Duk wannan ba matsalar ta ba ne, ko da a ce ma wuƙa zai ɗauka yana datse naman jikinta bata damu ba. Tana son shi, kuma ganin kyakkyawan fuskarsa ya ishe ta farin cikin shekaru 20. Murmushi ta yi ta kwankwaɗe ruwan tas, sannan ta fito falo. Hajiya Safara na ganin empty glass cup ɗin ta ji farin ciki ya ziyarce ta. Komai ya fara kankama tsakanin ‘yarta da Rashid kenan, tunda har ya iya amsan abu a gare ta. Duk a ganin ta shi ya sha ruwan. Sallama suka yi da momi, ta raka su har bakin motar su, sannan ta dawo cikin gidan ta wuce ɗakinsa. Gefen gado yake zaune yana brushing lausassiyar gashin kansa bayan ya fito daga wanka. Zama ta yi kusa gare sa, shaida da amsan brush ta hau tazar mai luf-luf tana faɗin, "My boy, ya aikin?" "Fine," ya amsa mata fuska ba yabo ba fallasa. "My boy, ka girma, ga kuɗi ka tara ta ko'ina, yanzu me ya rage?" An zo gurin. Daure fuska Rashid ya yi ta mau ta ci gaba. "Sa'annin ka masu shekaru 33 duk sun yi settling ban da kai, ya kamata ka yi aure." Murya can ƙasa ya ce, "I'm not ready, in fact ban samu wacce nake so ba har yanzu." "Wannan ba excuse ba ne, kana da a lot of 'yan mata masu son ka, ga Mardiya yarinyar kirki masu hannu da shuni, ita ce daidai da kai, naira na gugar naira." Kai ya girgiza, "Ba na son Mardiya, in fact ba na son 'ya'yan masu kuɗin nan, yawan shi ba su da isasshen tarbiyya. It better na samo wata can cikin talakawan nan." Ɓata rai momi ta yi, inda akwai al'umma da ta tsana bai wuce talaka ba. Miƙewa ta yi tsaye tana yi mai wani mugun kallo cike da ƙaraji ta ce, "Talauci ba dai a zuri'ata ba, na gwammace mutuwata akan na ga ka auri dangin tsiya. Ban haifi ɗana don talaka su ci arzikinsa ba. Tun da ubana ya haife ni ban san me talauci ba. Kayi na farko, kayi na ƙarshe, ko da wasa kar ka kuskura ka ambata kalmar talauci a gidan nan. Mardiya kuma sai ka aure ta." Ƙarashe maganar ta yi cikin huci, sannan ta yi wurgi da brushing ta fice ɗakin a fusace. Murmushi mai sauti ya yi, ya lura dai ɗabi'ar momi ba za ta gyaru ba. Hatred ɗin towards talakawa ba zai canzu ba. Ya rasa me tsakanin ɗanta da talaka. Same story ɗinta kenan tun yana ƙarami, shi yasa yake da burin aurar talaka nan ganin meye illarsu da momi ke masu ƙara tsana. Wayarsa da ke kusa da shi ya ɗauka, ya yi dialing namban Daddy Malam. Bugu ɗaya ya ɗauka, suka gaisa, ya ce, "Mr. Rashid, kwana biyu, fatan kana cikin ƙoshin lafiya." "I'm good. Ai kuwa ayyuka sun min yawa a ofis. Ka yi ready ɗin komai, gobe zan zo na ci gaba a inda na tsaya." "To sir, Allah ya kai mu." "Amin," ya amsa mai, sannan ya katse call ɗin, ya kishingiɗe bisa gado haɗe da lumshe idanu. Safa da Marwa momi ke yi a ɗakinta, wani irin abun kunya my boy yake son jaza mata? Ga Hajiya Safara duk ta ɗaura mata zafi, wani zubin ma ƙawar Ƙawarka ma ta san sirrinka wani tashin hankali ne. Dole ta tursasa Rashid auren nan ko yana so ko baya so. Tafiyar kusan minti 10 ta yi kan babban titin Kawo da ke cikin garin Kaduna, hankalinta gaba ɗaya na bisa titin da babu alamun abin hawa na haya banda manyan motoci da ke walƙyawa. Ajiyar zuciya mai ɗauke da wahala ta sauke, rashin abin hawa a unguwar tasu ba ƙaramin ci mata ruwa a ƙwarya yake ba. Ina ma a ce tana da motar kanta, sai dai kawai 'yan polytechnics su ganta da right ɗinta, ko da ma a ce "Come make I enter one door." Jakarta irin wacce ake sakalewa a hammata, ta buɗe ta ciro 2,000 da baba ya bata na siyan hand out. Kallon su ta yi tana jinjina rashin kyawun da dattin kuɗin da ya sha salatif. Mai su ta yi cikin jakar, aka yi rashin sa'a iska ya yi sama ɗayan canjinan. Da azama ta miƙe ta hau tsintar su, sai dai kash, 20 uku sun haura saman titi. Tsabar ruɗu bata ankara da SUV da ke dannowa a guje ba, ta hau bin 20 ɗinta da ke tsilla gudu, da ke tsilla-tsilla a titin. Ƙi kake ji ya ja mugun birki da ita kanta sai da ta razana, jiki na rawa take kallon motar da tun da uwarta ta haife ta bata taɓa gamo da irinta ba, ko inuwar mutum bata hange cikin kasancewar tinted glass ɗinta. Kallon motar kawai take tana imagine kanta a ciki. Kallo ɗaya ya kai mata, ya ɗauke kai ya ja motarsa ya bi gefenta ya wuce. RMD da ta gani jikin plate number ya sa ta wage idanu, tana jin labarin family ɗin a fulanin talla. Yau gashi ta yi gamo da motar, ina ma a ce ta ga mai tuƙa motar yau, da ta yi kwanan farin cikin haɗuwa da mai kuɗi. Duban kayan jikinta ta yi ta buga tsaki, ta tabbata ya fola mata, ba mamaki koɗaɗɗiyar Arabian gown ɗin jikinta ya kwafsa mata. Last week kaɗai ta siye ta a gwanjon kasuwar bacci, ganin sabuwar ita 'yan makaranta ke yayi. Cike da tausayin kanta, ta ida tsince kuɗin sannan ta nufi ƙaramar kasuwar da ke gurin. Ta fi awa ɗaya tana zagaye kasuwar, kannan ta samu jakar suwaga da ake yayi. Cikin 2,000n ta fidda 1,000 ta siye ta, a cewarta ta gaji da riƙe maƙale mata. Bayan ta ida, da ƙyar ta samu acaɓa ya ƙarasa da ita inda 'yan Marwa keke napep ke tsayawa. A ranta sai mita take ta yi latti zuwa makaranta, sai ka ce wani ya aike ta kasuwa. Ke tafiya ne? Ogan gurin ke tambayar ta, amsa mai ta yi da e. Ya hau ƙwalla kiran Mamuda da ke zaune can gefe yana gabtar rake. Kai da kake layi, me ya kai ka da zama a can? A cewar ogan cikin muryarsa na 'yan tasha, ganin zuwa. Mamuda ya faɗi haɗu da meƙewa, kyakkyaɓe jikinsa, wata tsohuwar yadi mai arha ke sanye jikinsa da wata jar hula bisa kansa, jikinsa dukun-dukun da baƙin mai, tamkar wani makanike. Fari ne dogo da dogo da sai mai ido ne zai gane akwai farin. Kace-kace da yake yasa na kasa tantance kamanninsa. Tamkar wani shashasha haka yake magana. Cikin maganarsa ta in'ina ya ce, "Shiga mu je." Tsulum Batula ta faɗa cikin Marwan. Ta ƙagara ta bar gurin. Suna tafe ta hau gyaran rolling ɗin bel ɗinta da ke neman warwarowa. Bayan ta gama, kuɗin da suka zube ta hau ɗirgawa, 370 ta gani, babu ₦20 cikin. Allah ya isa ta ja, tana maganganu ƙasa-ƙasa, ya sa ta asara ya tafi ya barta. Duk abin da take yana kallonta ta cycle side mirror. Ɗaure fuska ya yi ta man haɗe da ɗauke kai ganin ta ɗauko jar hoda tana shafawa. Suna hawa bumps hodar ta suɓuce hannunta. Tas kake ji dan ƙarerriyar jar hoda ta fashe mai haɗe da madubi. Bai ma lura ba, lailayo ashar da ta yi ya sa shi tsayar da Marwan. Kan ubancan dan Marwan, kamun babbar asara. Kallon ta yayi sannan ya kalli inda idonta yake, ya ce, "A yi haƙuri, a bisa rashin sani ne, banda kewa ke shafe-shafe a titi." Harara ta kai mai, da yake titin na ubanka ne, ai dole ka ce haka, ina ruwanka, kai ne ke siya min kayan shafan komi. Allah ya wuce zuciyarki, cikin kuɗin da zaki biya, ki cire Murtala 3 da 10 ki siyi sabuwa. Wani ƙasƙantacciyar kallo ta aika mai, bara ubar Murtala 3 da 10, na yi maka kama da talaka mai shafa hodar 50, banza matsiyaci talaka, kun ɗauka kowa irin ku ne? Tsaki ta buga tana ci gaba da banka mai harara, kallonta kawai yake yana maimaita abin da ta ce. Shi dai bai buga bambancinsa da ita ba, da take kiransa talaka har da zagin ɗan tsohonsa.
Da bai san hawa ba balle sauka. Share ta yayi, ya kunna Marwan ya ja, tsine-tsine ta hawi bai tanka ba. "Kad Poli za ka ajiye ni," ya ji ta faɗi cike da ƙaraji. Suna isa ta sauka ta fiddo tsofin 10 da 20, ₦70 ta basa. Bata jira cewarsa ba, ta yi gaba abinta. Mamaki da tsoron Allah ne ya turnuƙe sa, ya hau juya 70 ɗin. Aƙalla daga Kawo zuwa gurin da ya ijiye ta jaka 5 ce. Dan ta raina masa wayo ta basa 70 tsabar tsiya, me take nufi kenan? Kuɗin hodar ta ta cire komi. Kai ya girgiza ya ƙarasa gaba inda ya ga fasinja. Ɓangaren Batula kuwa dama 70 ta yi niyya basa ko da a ce hoda bata fashe ba. Tana isa hall har an gama 8 to 10 lecture, ta tsaya jira na 12 to 2. Jikin motar Minal 'yar ajinsu ta jingina jikinta, duk wanda ya zo wucewa sai ya yi tsammanin motar ta ce. Daga gefen motar ta ji muryar Minal da ƙawarta Bili suna hira da dariya. San bata san sun kunno kai ba, da alamu su ma ba su lura da ita ba. Hirar wata magazine da ke riƙe hannun Minal suke yi. "Amma fa RMD ɗin nan ya burge ni, duba fa ki ga, CEO ne a Mobil Oil Nigerian MON, one of the major petroleum product marketing companies. Amma ji yadda yake keeping low profile, ko pic ɗinsa ba a gani, ko da yake an ce ma hardly 20 letter word ke fita daga bakinsa," a cewar Billy. Murmushi Minal ta saki wanda babu tantama ta fola mai duk da sunansa kaɗai ya yi appearing a magazine ɗin. "Ina zan gan shi? Na jima ina neman sa, ni wallahi ganinsa kaɗai ya wadatar ni." Dan duka Bili ta kai mata tana dariya, "An ce komai nasa customized yake da sunansa, kila idan da rabo za ki ga motocinsa ko wani abu nasa watara. Tsur Batul ta yi tana sauraron su, tana tuna motar RMD da ta gani ɗazu, dabara ce ta faɗo mata ta saki murmushi. Yawancin yaran masu kuɗin nan ba su fiye sanyin ƙawance da talaka ba, sai dai iri irinsu, balle ma Minal da take ɗaukar kanta ɗiyar shugaba. Maganin su kaɗai za ta yi ta hanyar raina musu wayo. Tun shigowar ta Poli bata samu ƙawaye ba, yawanci 'yan kuci ba mu ke manne mata, ita kuwa ta wuce ajinsu. Wayar ta China ƙirar S7 da screen ya gama tsagewa ta fiddo ta dasa a kunnuwanta. Da ganin wayar sai ki rantse original ɗin ce. "Hello RMD, na yi fishi tun ɗazu ka ce za ka zo. To ba komai, ka gaishe min da su mama. Sai na zo gida gaida ta." Katse wayan ta yi tana kallon su ta gefen ido, sarai sun ji ta, imani ya hana su magana, banda tsaki ba su da suka yi suna kallon ta. Taku ɗaya biyu ta yi da niyan barin gurin, suka yi azaman tarota. Minar ta ce, "Fatima, kin san shi ne?" A yatsuna ta dube ta, a ranta tana faɗin, "Shegiya, ashe ta san sunana." A fili ta ce, "Wa kenan?" "RMD mana, na ji kin kira sunansa ne." "Ayyo, wai cousin ɗina Ramadan, kina neman sa ne?" Kafin Minar ta yi magana, Billy ta janye ta gefe, tana magana ƙasa-ƙasa, alamun bata gamsu da Batul ba. Kayan jikinta ma ya isa ya nuna class ɗin da ta fito. Gyara murya Batul ta yi ta ce, "Na san ba za ku yarda da ni ba, amma ku sani ni abin duniya bai dame ni ba, shi yasa na fi son zama simple. Don kun ganni haka, that doesn't mean I'm poor." Ƙarashe maganar ta yi da kai musu harara, sannan ta yi gaba. Da azuma Minar ta yi saurin tarota, tana yi mata tana ba ta haƙuri, har ga Allah ta gamsu da kalamanta. Tunda shi kanshi RMD ɗin an ce kuɗi bai dame sa ba, some guys to his cousin kenan. Da ƙyar Jidda ta haƙura bayan Bili ta sa baki, sai wani ja masa aji Batul take, wai ita mai cousin. Minal dai sai ƙoƙarin chilling ɗinta up take. A lecture ma kuma kuna da ita suka kusa da ita suka zauna. Bayan an gama suka wuce African Dish cin abinci. Nan ma sai ya tsine take, ko dogon surutu ta ƙi, kar su ƙure ta da tambaya. Gabanta sai dukan uku uku yake, kar su barta da biyan kuɗin abinci, don plate ɗinsu akwai tsada. Gashi ta cire kunya ta ci ta yi nak. Sa'ar ta Minal ta biya duka bill ɗin, sannan suka fito tafiya gida. Ba yadda ba su yi da ita su ajiye ta gida ba, ta ƙi yadda, a cewar ta library za ta shiga karatu. Sai da ta ga sun ja sun tafi da mintuna 30 sannan ta hau Marwa ta wuce gida, murna fal zuciyanta ta samu bagas. Sai dai tunaninta ɗaya, ina zan gan shi? Cikin takunta mai ɗaukan hankali ta ƙaraso tafkeken haɗaɗɗen ofis ɗinsa, ofis mai shegen kyau. Secretary ɗinsa Charles Ta yi kicibis ya fito riƙe da wasu document a hannunsa, da azama ya rusuna gaida ta cikin harshen Turanci. A taƙaice ta amsa, "Mr. Rashid yana ciki?" Ya ce, "Baya ciki." Bata jira cewarsa ba ta tusa kai cikin ofis ɗin. Binta ya yi da duba cike da mamaki halin rashin zuciya irin nata. A koyaushe sai ta baro department ɗinta ta zo ganinsa, amma ko kallo bata ishe shi ba, ba kuma shi zai hana gobe ta dawo ba. Limshe idanu ta yi ta ƙarasa kan swivel chair ɗinsa ta zauna, shakar haɗaɗɗiyar ƙamshi da ke tashi daga bisa kuma ta kishingiɗe ɓarawo barci ya yi awon gaba da ita. Ajiye likis a gajiye likis yake driving har ya ƙaraso katafaren building mai ɗauke da tambarin mall. Parking yayi kafin ya fito, guards uku sanye da black suit suka buɗe mai murfi haɗe da miƙa mai gaisuwa. Ciki ciki ya amsa ya fito haɗe da dakatar da su, ganin suna ƙoƙarin take mai baya. Tsayawa cak suka yi, ya wuce cikin building ɗin. Ma'aikatan ciki sai gaida sa suke cike da girmamawa. Bai tanka ba, banda hanyar ofis ɗinsa ya nufa cike da mamakin abu ɗaya da yake a kullum idan ya zo ofis, idan kai ba komai ba ne, ko kallo baka ishe mutane ba. Lallai kuwa yaro da kuɗi abokin tafiya. Da azama Charles ya miƙe haɗe da risina, "Good afternoon, sir." Hannu kaɗai ya ɗaga mai, bai tanka ba ya wuce cikin ofis. Ran shi ne ya kuma ɓaci. Ya ƙarasa kan ɗaya daga cikin sofa da ke gefe ya zauna haɗe da ɗaukar wayar yana latsawa jifa-jifa, kuma yakan ɗago ya kalli wadda take baccinta a nutse. Yarinya kyakkyawa tana ɓata lokacinta a kansa. Shi fa ba zai aure ta ba, amma ta kasa ganewa, ko da yake laifin Hajiya Safara ce da take bata hope game da shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku jira ma zuwan shiri na gaba. Kada dai ku manta danna mana liking, comments tare da yin sharing.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.